Ya sunanki?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Sai kin buɗe murya.
Sunana Maryam Yusuf.
Sunanki Maryam Yusuf.
Eh.
Daga ina?
Ni 'yar asalin garin Katsina ce, amma na zo daga Kaduna yanzu.
Daga garin Katsina.
Eh.
Amma kin zo yanzu kina ina?
Ina Kaduna.
A Kaduna kike zaune?
Eh.
Me ya kawo ki Kaduna?
Kaduna, na dawo Kaduna bayan rasuwan mai gidana. Muna zaune a
Da ke da mai gidan ki a ina kuke zaune dama?
Muna zaune a Gombe State. To.
Gombe.
Eh.
Da ya aure ki a can Katsina, Gombe ya wuce da ke?
Eh, yana aure na Katsina, Gombe ya wuce da ni.
Ina jinki.
A wasu shekaru, shekara 6 kenan da wucewa, na kira mai gidana, yana aiki a nan Open University.
Yana aiki a Open University kuma?
Open University. Eh.
Ko dai National Open University?
Eh, National Open University yana aiki a wajen. Na kira shi muna magana da shi, sai nake cewa ya kamata ya sai fili ya fara mana gini, sai yake ce mani baki sani ba ina da fili. Amma in lokaci yayi kika zo Abuja zan kawo ki, ina da fili a Abuja a Lugbe. Sai na ce to Allah shi kai mu lokacin, Allah in na zo sai ka kai ni. Bayan shekara ɗaya haka da wani abu, na zo Abuja domin zan yi registration na in fara karatu a nan University Abuja, na nan Gwagwalada, University of Abuja Gwagwalada.
Ba University of Abuja Gwagwalada ba ne.
Okay.
Za ki zo karatu ba ma ki san sunan makarantar da za ki zo karatun ba?
Na san sunan makarantar da zan zo karatu.
Ya sunanta?
A Uni Abuja.
Eh?
University of Abuja.
University of Abuja Gwagwalada ko kuma Uni Abuja?
Uni Abuja.
Mu je, ina jinki.
To da na zo na fara registration, sai ya ɗauke ni ya kai ni filin, ya ce kin ga fili nan shine wannan fili nawa. Sai na ce to Allah shi kai mun, Allah kuma ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Bayan haka, bayan wasu shekaru haka, sai ya zo zai fara, sai ya ce man zai fara aiki na gida. Ya zo ya sa, sai ya zo ya magana, sai aka ce mashi akwai mutanen da ke noma a filin, sai ya biya su kuɗi, sai ya biya su kuɗi tukunna za su bar filin. Sai ya ce to shikenan ba matsala idan wannan abun ne. Sai da ya ba filanin nan kuɗi naira 100,000 a kai, sannan aka ce sai ya je ya yi magana da mai unguwa.
100,000 da ya ba su na menene?
Na su je su nemi wani wajen ne, su tashi daga filin nashi. Sai daga nan sai aka ce sai ya je wajen mai unguwa. To ina tunani shi ma mai unguwan nan ya ba shi kuɗi kusan 70,000 da wani abu.
Na mene?
To shi ne dai ban san ko na mene ne ba.
Mai anguwan ina ne?
Mai unguwa a nan Lugbe ne, Lugbe 1.
Lugbe 1.
Eh.
Ya sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
Ina jinki.
To da ya ba shi kuɗi, bayan nan sai wani ya zo, bayan mai gidana ya sa an fara an yi gini, an yi katanga, an zagaye, ya ba da kuɗi a sai gate a sanya. To kafin a sa gate sai wani ya zo, shi kuma ya sa gate, aka yi mashi gidan mai gadi shi ma a matsayin nashi filin. Sai mai gidana aka kira shi a waya, akwai wanda ya sa ya riƙa diba mai filin. Sai ya kira shi a waya yake gaya mashi cewa oga, wani ya zo ya sa gate a filinka, kuma ya zo ya yi gidan abun nan a matsayin shi ma nashi. Sai mai gidana daga Gombe sai ya dawo, saboda lokacin yana Gombe, sai ya dawo ya zo Abuja.
Kuna Gombe tare da shi ne?
Eh, muna Gombe lokacin. Sai ya dawo nan Abuja. Da ya dawo A lokacin wajen mu ya je, saboda muna Gombe.
Me ya kai shi Gombe a lokacin?
To da ya dawo sai ya zo, sai ya tadda tabbas hakan ya faru. To ya kai mutumin a wajen police station.
Wane police station?
Na Lugbe. Da ya kai shi, mutumin da ya ga cewa bai da gaskiya ya gudu. Shi mutumin. Ya bar mai gidana fili.
Amma sun je police station ɗin a Lugbe.
Sun je police station, ina ma da takardar.
Ya aka yi ya gudu daga police station?
Ban sani ba wallahi, ban sani ba.
To ina jinki.
Bayan haka sai mai gidana ya zo ya ce to tunda abin ya zama da haka, bari ya zo ya sa a sha
Ina zuwa, kin ce kina takardar mene?
Takarda akan mutumin da aka kai police station.
Lokacin da aka kai shi police station ɗin.
Eh.
Statement ne ko menene?
To shine dai ban sani ba, takardar dai na ganta.
Amma kuma kina tare da takardar baki san ko ta mece ce.
Yanzu haka ina tare da takardar, ban dai buɗa ba.
Mu je, ina jinki.
Bayan nan mai gidana ya sa akwai itatuwa da menene da share-share a filin, Sai ya sa aka share mishi, ya kira mai awo, aka yi awo, ya je dai gurare da dama an yi mishi abubuwa. An share har an zo an auna, ya kira wanda zai mai building ɗin gidan shi. Bayan nan sai ga wani ya zo kuma again. To shine wannan Austin ɗin nan. Da ya zo shi ma sai ya hau gini kawai direct, cewa wai fili na shi ne, ya hau gini. Sai aka kuma sake kiran mai gidana, lokacin ina tunani yana Kaduna, saboda yana aiki ne a Kaduna, yana da ofis a Kaduna, sannan yana da ofis a nan Abuja, headquarter da Open University din. Bayan nan sai aka kira shi aka sanar da shi, sai ya zo nan Abuja. Da ya zo nan Abuja sai ya zo ya tadda hakan ne, sai ya je ya kira 'yan sanda. Da ya kira 'yan sanda suka zo.
Shi mijinki kenan?
Shi mijina. Da suka zo, da ya kira 'yan sanda suka zo, shi mutumin sai ya ɗauki case ɗin kuma, shi kuma ya je ya kai case ɗin a kotu cewa mai gidana ya sa a kama shi. To ya sa a kama shi kan filin ne ko kan ya kira mashi 'yan sanda, shine wannan ban sani ba. Shine wannan ban sani ba. Bayan ni ina can Gombe.
Ke dai kina can Gombe.
Eh, ban sani ba. To daga bisani suna ta wannan case, suna ta wannan case. Ban san me ke tafiya ba. Yau a kira mai gidana, in ya ji mai gidana na Abuja ba zai zo wannan fili ba. Amma da zaran ya lura cewa mai gidana kwanakai ya ɗau kwanakai bai zo wajen filin nan ba, sai ya dawo kan wannan fili. Haka suke ta yi, haka suke ta yi har tsawon kusan yana suna ya je ya kai mai gidana kotu.
Kuma case yana yana Amma akan me ya kai mai gidanki kotu?
To da na kira na tambayi lauyan da ke kan wannan kotu, ya ce ba akan fili ne ya kai mai gidana ba, akan cewa mai gidana ya kira mashi 'yan sanda.
Da kika tambayi lauya?
Da na tambayi lauya.
Lauyan mijinki ka tambaya ko wani lauya?
Lauyan mijina na tambaya.
Ya sunan lauyan mijinki?
Sunan shi Barista Ken.
Ya aka yi kika san shi?
Na san shi ta sanadiyar bayan rasuwan mijina, wani ya kira namban mijina akan cewa gidan ya mutumin ya dawo yana gidi da sauri da sauri a yanzu. Sai nake gaya ma mutumin cewa wannan wanda ka kira Allah ya masa rasuwa. Lokacin bai wuce kwana 5 da rasuwar mijina ba.
Allah ya ji ƙanshi. To ki kwantar da hankalinki saboda ki iya faɗa mana abin da ke damunki da kuma ƙorafin da ya kawo ki. In kika bari hankalinki ya tashi kuma kika kasa faɗi fa. Mu dinga sa ƙarfin zuciya a tattare da mu, muna gane cewa shi wanda bai son ka ko kuma wanda yake maƙiyinka yana neman hanyar da zaka gaza ne ya maka dariya.
Haka ne. Lokacin bai wuce kwana 5 da rasuwar.
Da kika tambayi lauyan mijinki, sai ya ce miki mene?
Eh. Sai ya ce min mutumin nan, to na tambaye shi cewa filin nan kan fili ne aka kai mai gidana ƙara koko kan menene, sai mai gidana ya ce mani kan ya kira masa 'yan sanda ne ya kai mai gidana ƙara akan human right.
A human right ya kai shi ƙara?
Eh.
Human right na nan Abuja?
Eh.
Ina jinki.
To daga nan sai na ce to shikenan. Na taka na je ga filin, na je na gani, har rikodin ɗin ginin na yi. To da na je
Yaushe mijinki ya rasu?
Mijina ya rasu on 17 August.
August ɗin nan da ya wuce na wannan shekarar.
Eh, yau Yau kwana 102 kenan da rasuwar shi.
Allah ya ji kanshi.
Amin.
Da ya rasu ne kika san maganan?
Da ya rasu ne na san magana.
Ta ya kika san maganan?
Na san magana ta yadda na san magana kafin ya rasu, na san da magana case ɗin.
Ok.
Amma ban san cewa mutumin
Ki daina kau da abun maganan daga bakinki.
Ban san cewa ba mutumin yana zuwa ya zo ya gini ya tafi ba tare da inda mai gidana ya bar gari ba, sai bayan rasuwar shi ne nake jin labarin hakan.
Cewa yana gini, mutumin yana gini a kan filin.
Ya kan filin mai gidana.
Ta ya kika san yana gini a kan filin?
Yanda na sani an gaya man ne.
Wa ya gaya miki?
Wanda ya kira da direbansa.
Direban mijinki?
Eh.
Ya kira ki a waya?
Mai direban mai gidana muna tare da shi. Ya san da haka, ya kuma sanar da ni cewa ya san da haka, ko kiran shi aka yi ya ba da shaida, zai ba da shaida akan cewa ya san wani abu daga ciki.
Yana ina ne direban mai gidanki?
Yana Kaduna.
Yana Kaduna.
Eh.
Kuma ya ce in an kira shi ya ba da shaida yana shirye.
Eh, yana shirye. Yanzu haka dai
Ya kira ki a waya, yana da numban ki ne dama?
Shi direban mai Eh, daman mai gidana ya bashi namba ta.
Direban eh.
Akai akai ko da mai gidana bai lahiya ne, haka shi ne zai kira ya sanar da ni. Ko kuma in akwai sako da mai gidana zai aike shi, zai kira, zai tura shi.
Takardan filin yana wurinki?
Takardar fili na wajena.
Masha Allah.
Masha Allah, ina jinki.
To na je filin har da ni da tare da direban mai gidan na muka je filin.
Ya kai ki filin?
Ya kai ni filin.
A ina?
A nan Lugwe 1.
Ya zo daga Kaduna?
Tare muka zo da shi daga Kaduna.
Ya kai ki filin?
Ya kai ni filin. To da na je na ga filin cewa an yi gini har ya yi tsawo sosai akan ginin. Na yi rikodin akan filin, na tadda ma har da mutane suna gini a cikin lokacin. Suna ci gaba da aiki a wajen. Na yi rikodin, na zo bayan mun gama rikodin za mu tafi, sai mutumin yake ce min wai ban san cewa filin ya zama nashi ba.
Yana gurin kenan?
Yana gurin a lokacin. Sai ya ce min ban san cewa wannan fili ya zama nashi ba. Sai na ce ban sani ba, amma ko me kenan. Ni ba zan tsaya in yi magana da kai ba. Mu haɗu ko da lauya, ka haɗu da lauya na ko kuma mu haɗu a kotu. Saboda mene mai gidana bai gaya man cewa an ban maka fili ba. Kuma ban ji labari a ko ina ba. Sai na kama hanya, sai na yi tahowata.
Ya sunan shi?
Sunan shi Austin.
Austin.
Eh.
Austin wa?
Austin, na manta. Amma na samu sunan shi, cikakken sunan shi a rubuce.
A ina?
Har ina na samu ma phone number ɗin shi.
Eh? Austin Hambolu.
Eh.
Mu dinga ƙoƙari muna haddace irin wa'innan abubuwan.
Akwai number
Kin ga wanda kika zo kika gaya mata abin nan bai kai ita fa abin da bata sani ba ne. Bai kai awa 3 ko 4 ya kai awa 1 da kika gaya mata?
Haka ne.
Mu dinga gyarawa.
Okay.
Ina jinki.
To daga bisani bayan nan sai na ce to ni yanzu takaba nake, ba zan ƙara kula magana gidan nan ba sai na bari na gama takaba tukunna. Sai in bi zancen gidan nan saboda gida na yarana ne. Ba na kowa ba ne ba. Zan bi gidan nan sannan in ma mutane magana. To na kira lauya na ƙara mashi.
Gida ko fili?
Eh, fili kai. Na ce na kira lauya na ƙara mashi magana, ya ce shi yanzu kes ɗin da yake kai ba kan fili ba ne ba. Ba su da in ba yanzu sai ya sake affidavit na kan cewa sun kai ƙara a sake sabunta ƙara a kan filin nan. Sai na ce mashi to ni dai yanzu daga Katsina nake, sannan na ɗaya ba ni aiki, ba ni kasuwanci. Ta ya za a in ɗauki lauya? Ba ni da dama ɗaukar lauya. Shine na yanke hukuncin bari na zo nan, na san ba za a an san man haƙƙin yarana a kai, domin yarana ƙananu ne daga shekara 7 abin da ya ƙasa yarana.
Ya aka yi kika san nan ɗin?
Yanda aka yi na san nan, ina ɗan bin haka, ina ɗan sauraron rediyo haka, ina ɗan ji a rediyo haka, wata sa'a za mu gani ko a TikTok haka. Ina gani haka.
Da kika shigo Abuja kuma wa ya nuna miki nan?
Da na shigo Abuja akwai wani ɗan uwana Mubarak. Shi na tambaya ya bani adres ɗin wajen nan.
‘Yan uwan mijinki fa?
Dangin mijina suna Maiduguri.
Sun san da wannan magana?
Sun san da zancen.
Sun sani.
Eh, su suka ma fara tun lokacin farko, har ma wajen filin na kai su sun gani. Su suka fara cewa in je wajen filin a lokacin, su ne nake gaya ma cewa sai na idan na gama takaba zan samu dama in zo.
Kuma yanzu kin gama takaba?
Ban gama takaba ba, saboda an kira ni an ce mutumin ya ci gaba yanzu har ya kai gama kamar yana rafta a wajen.
A gurin?
Eh.
Ƙila ya miki sadaka ne. Akwai namban wayan shi?
Eh, akwai namban wayar shi.
Masha Allah.
In dai kina da takardan fili kuma an tabbata cewa filin nan na mijinki ne, bai kamata ma ki sauri ki fito ba baki gama takaba ba. Ai da gini ya yi miki ai da 'ya'yanki.
To gaskiya a lokacin ban san komai akan filin nan ba.
Wallahi.
Ban san komai akai ba. Na gama wasu takardun filayen ban san komai akan su ba.
Bayan rasuwar mijin naki kenan.
Bayan rasuwar mijina.
Kuma kin ce namban tana nan.
Eh.
Kina da photocopy ɗin takardan filin a wurinki?
A yanzu a wajena na ba da photocopy ɗin filin yanzu haka.
Eh. Okay. To shi kenan.
To shikenan. Ki aje abin maganan, ki je ki zauna.